Duk duniya babu zikirin da ya fi wannan, babu wani zikiri da ke gaba da shi, saboda wannan kalmar da manzon Allah ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, da dai za a auna nauyin ladar abin da kika faɗa tun da safe har zuwa yanzu, yana gaya wa matarsa, da ni kuma kalmomin nan guda huɗu da na faɗa. Manzon Allah ya ce nauyin kalmomin nan guda huɗu ya rinjaye naki. So kaga kenan babu zikirin da ya kai shi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi, subhanallahi wa bihamdihi rida nafsihi, subhanallahi wa bihamdihi zinata arshihi, subhanallahi wa bihamdihi midada kalimatihi. In ka lura da wannan zikiri, wato annabi yana cewa tsarki ya tabbata ga Allah, yabo yana ga Allah, ina tsarkake Allah, ina yabon Allah gwargwadon yawan halittun Allah. To waye san yawan halittun Allah in ba Allah ba? Ashe kaga kenan babu zikirin da ya fi shi. Ina tsarkake Allah da yabo gare shi gwargwadon yardan Allah, yardan zatin Allah. Babu wanda ya san yawan yardan zatin Allah in ba Allah ba. Sai ka ce ina tsarkake Allah, ina yabo ga Allah gwargwadon nauyin al'arshi. Wane mutum? Ai duk halittun Allah babu halittar da ta kai al'arshi girma. To da ka tashi zikiri sai ka ce to ni ina zikirin Allah, ina yabon Allah, ina godiya ga Allah da tsarkake shi gwargwadon nauyin al'arshi. To sai kuma ka ce subhanallahi wa bihamdihi midada kalimatihi, ina tsarkake Allah, ina yabo gare shi gwargwadon tawadar da za ta kai a rubuta kalmominsa. Ai shi Allah ya ce ba za ma a samu tawadar ba ko? To amma kai sai ka ce ina yin zikiri, in ma za a samu tawadar da za ta iya rubuta adadin kalmomin Allah, to zikiri na ina yin sa adadin wannan. Shi yasa aka ce babu zikirin da yafi wannan, babu shi. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wa ma'ana haza annahu law furida al-bahru midadan, abin da Allah yake faɗa mana a wannan sura, da dai za a kaddara cewa teku ta zamanto tawada. Wannan ya zo a Suratul Kahfi, a farkon Suratul Kahfi, qul law kana, ƙarshen Suratul Kahfi, qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi, kace da dai teku zai kasance tawada ne na rubuta kalmomin Allah. Allah da kansa ya ce lanafidal baharu, da tekun ya ƙare, kaga tawada za ta ƙare kenan. Qabla an tanfada kalimatu rabbi, kafin kalmomin Allah, kafin kalmomin mahalicci na Allah su ƙare. Walau ji'ina bi mislihi madada, kuma sai Allah ya ce da za a sake kawo tawadar da ta kai wancan yawa, a sake kawowa, a sake kawowa. Allah ya ce akai akai kalmomin Allah ba za su ƙare ba.